لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فصل. وأما نظافة جسمه صلى الله عليه وسلم وطيب ريحه صلى الله عليه وسلم وأرقه صلى الله عليه وسلم ونزاهته عن الأقذار وأورات الجسد فكان قد خصه الله تعالى في ذلك بخصائص لم توجد في غيره صلى الله عليه وسلم. Amma tsarkin jikin manzon Allah da daɗin ƙamshin jikin manzon Allah da daɗin ƙamshin zuhun manzon Allah da tsarkakan manzon Allah daga barin ƙazanta wa auratil jasad da ainihin kubutan manzon Allah akan al'aura ta jiki. In an ce auratul jasad, da yawa mutum zai ji kunya a ga wani abu jikin shi. To manzo Allah ba taɓa ganin irin wannan cikin jikin shi ba. Shine auratul jasad, abinda dan adam bai san a gani. To Allah ta'ala ya tsara manzon Allah. To fakana qad hassahu Allah ta'ala, Allah ta'ala ya keɓanci manzon Allah shi kadai fi zalika a cikin wannan bi khasa'isa da keɓance keɓance daban-daban, bi fa'ila kenan, mamnu ne min tasarifi, lam tujad fi ghairihi. An yi bincike ba a samu wani mai irin wannan bamban da manzon Allah. Sun matammamaha, sannan Allah ta'ala ya cika ma manzon Allah wannan daraja ta tsarkin jiki bi nazafati shar'i, da tsarki na shari'a. Shi tsarkakakke, shari'a shi tsarkakakka. Sannan wa khisalil fitratil ashr, da ɗabi'u na sunnan manzon Allah guda 10. Sunnan ta manzon Allah shine kamar yadda hadisin Aisha ta bayyana, da kwai ainihin qasu shawarif, rage gashin baki. Kada mutum ya bar gashin bakin shi, gashin da ke bakin shi tuzu tuzu, wanda kuna cin abinci tare da shi, in ka tsoma baki kana shan hura, shi ma gashin na shan hura. Wannan babu tsarki, babu nau'i ne na ƙazanta. Kaga mutum ya ci abinci amma gashin bakin shi dumu dumu da irin wannan abincin. To shari'a ta tabbatar da cewa yana daga tsarki wannan gashin bakin a tsarkake shi, a sauƙaƙe shi, ya zamo ɗan kaɗan ne bai da yawa. Har ma wasu malaman na ga cewa ai gaba ɗaya ma ana iya sauke shi, shi gashin bakin. Amma geme shi kuma a cika shi, shi kuma kada a aske shi gaba ɗaya, a ya zama an cika shi an gyara shi. Sannan yana daga cikin waɗannan firatul ashir ɗin nan guda 10, abin da ya shahi qasul azafir, yanke akaifa. Yana ɗaya daga cikin ɗabi'un da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar na nau'in tsafta. Yanzu yanke akaifa, manzon Allah ne ya zo ma duniya da wannan tsafta. Sannan aswak, asawaki, ba ana ainihin brush ba. Asawaki na asali, ai manzon Allah ne zo ma duniya da asawaki. Saboda mi bakinka da kake magana kana muƙabala da mutum, idan ka hiddo gumin da ke bakinka, wanda ke kusa da kai ya ji ba wani wari. Manzo Allah koya ma mutane wannan, ba bature ya zo da shi ba. Shi bature ya zo da modernizing ne kawai, aka yi brush, aka yi makilin, aka goga kayan ku shikenan kawai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi zo da abu na asali, shine aswak. Sannan da kwai gasulul barajim. Gasulul barajim shine wanke waɗannan gaɓaɓuwan na hannu, sune barajim. In ba a manta ba, da kwai bukukuwan da duniya ke yi bikin wanke hannu. To wanda ya fara koya mutane yadda ake wanke hannu na hakika shine manzon Allah. Nan barajim zaka ga mutane masu tasahul.
Nan gurin ya zama kamar wani ici, ya yi ƙanƙan. To yau da gobe in baka wanke shi, sai ta tauri, ya ta tauri, ya ta tauri, har ya zama kamar bayan ici. Amma in kana bibiyar shi, in wata ƙasa ta shiga wurin ka wanke, me ne taɓa ka wanke, to sai ga wurin yana da kyau har yanzu. To nan ne albarajim a nan baya, amma nan kuma cikin shi ake cewa rawajib, rawajib, nan kuma barajim. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da mu mu kula da ainihin wanke wannan. Sannan al-intiqasu bil ma, malamai na da fassarori da yawa game al-intiqasu bil ma. Wasu na cewa tsarki da ruwa, wasu na cewa yayyahi. Ai duk wannan shari'a ta zo mu da shi. Da ko inda zaka je a ce in kai bawali mi zaka yi? Tsarki da mi? Da ruwa. Idan za ka yi wanka, da mi ake wanka? Ruwa. Amma idan wani abu ya same ka shakka fi najasatihi, ya aka ce? Na raha. To duk wannan yana ɗauka wannan nau'i ne na mi na kawar da ƙazanta, kawar da ƙazanta daga jikin ɗan adam. Sannan da koyi laftul ib, gashin hamita ba aske shi ake ba, shi aske shi yana ƙara yawan shi. A manzo Allah ta yi a tsirka tsige shi, a riƙa tsigar shi, saboda ba a sanya yawa, saboda in yayi yawa zaka zamo kana wari. Saboda alwarar shi ita kanta gabai ai linke take, to balle ga gashi cikinta, balle kuma ga gaganiya an yi, ya ga zaka ji? Sai ka ji wani tsami tsami. To shi sa in ba gashi da yawa zaka ji ko da abun ya wurin ya canza, zaka ji canjin bai da yawa. To shi sa shari'a ta so a yi naftul id, a riƙa tsigewa, tsigewa ake, amma da zafi. A shari'a ta a riƙa tsigewa, in ana tsigewa bai saurin fitowa. Sannan sai khalqul ana, sai shi kuma ga aske gashin gaba. Sannan sai al-istinshaqa, shaƙa ruwa, in wani abu ya shiga cikin hancinka mai dauɗa ka tato shi. Sannan da kai at-tamadmud, kulkurar baki. Idan mun gama cin abinci, za mu ware cin abinci mu wanke hannu ko? In mun gama mimi mu wanke hannu kuma mimi mu kurkura baki. Kaga kurkurar bakin kamar ɗazu mun hiɗi suwak. To kowane da matsayin shi. Shi wancan suwak za mu yi ne fuskar ibada, wannan kuma ainihin at-tamammud za mu yi ne saboda tsarkake jikinmu da bakunanmu daga barin in abinci ya shiga cikin bakinka ya zamna, ya yi awa ɗaya, ya kwana ɗaya, to shi ke haifar da matsalar lalacewar haƙori, shi ke matsalar da kawo wannan. To manzo Allah ya umarce mu da al-istinshaq, manzo Allah ya umarce mu da at-tamadmud. To wannan duka su ne ake ce ma al-fitratul ash, ainihin ɗabi'u na sunna guda 10. To duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da wannan sallallahu alaihi wasallam. A waƙala manzon Allah ya faɗa ya ce buniyar dinu alan nazafa, an gina addini akan tsarki. Duk da shi wannan hadisin idan an diba a cikin ta'aqibat da malamai suka yi, Imamul Iraqi wanda ya rubuta Alfiyatul Iraqi ya bibiye shi a cikin Ihya Ulumuddin na Imamul Ghazali, bai same shi kamar haka ba, kuma ya bibiye shi a cikin wasu littattafai na malamai, bai same shi kamar haka ba. Amma kasancewar shi Imamul Qadi Iyad ba ƙaramin malamin duniya ba ne na ilimin hadisi, baka cewa ba wannan hadisin. To haka aka yi tsawon bincike sai aka gano can a cikin wani littafi da ake ce Musnad na Ibn Sa'ad, wanda manzo Allah ke cewa tanazzafu fa inna Allah ta'ala a ainihin fa inna Allah ta'ala tanazzafu fa inna Allah ta'ala bana al-islam bin nazafa wa lam yadkhul al-jannata illa nazifun ko illa kullu nazifin. To shine shi Imamul Qari sai kawo wannan sai ce to buniyar dinu ala nazafa, an gina addinin musulunci akan tsafta. Shi tsaftar nan hissan wa ma'ana, hissan a ganka matsayinka na musulmi ba cikin ƙazanta ba, ma'anan kuma ita kanta shi kanshi addinin musulunci ya zamo tsaftatacce ne. Me ya tsaftar musulunci? Ai da kwai miyagun aƙidu.
Da kwai miyagun aƙidu wanda wani abun za ka ga abin da ya shahi subhanahu wata'ala ne, wani abun abin da ya shahi annabawan Allah, wani abun abin da ya shahi mala'ikun Allah, wani abun abin da ya shahi bayan Allah. To duk ya kasance addinin ka tsaftatacce ne daga barin waɗannan miyagun aƙidun. Kaga ga tsafta ta jiki kuma ga tsafta hissan wa ma'ana, ta ma'ana da ta jiki. حدثنا سفيان ابن العاصي وغير واحد قالوا حدثنا أحمد بن عمر قال حدثنا أبو العباس الرازي قال حدثنا أبو أحمد الجلودي قال حدثنا ابن سفيان قال حدثنا مسلم قال حدثنا قتيبة حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس قال. Wannan hadisin imamuna Anas ne, Allah ya kara mashi da Anas ke cewa ma shamimtu ambaran qaddu wala miskan wala shay'an atyabu min rihi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ma shamimtu ambaran, ban taba shakar turaren ambar ba. Ambar turare ne mai kamshi. To duk ambar ɗin da nake shaƙa ban taɓa jin ambar. Wala miskan, duk miskin da nake shaƙa, ka san ko ainihin fakan ɗibin ya fuhu wala kai miski ko haka malamai ke mai kirari ko. To wai ce bai taɓa jin almiski, bai taɓa shaƙan wani abu ba wanda ya kai daɗin ƙamshin jikin manzon Allah. Wannan hawa ba tare da an sa turare ba, tare da injin, ba tare da an sa turare ba, ba maganar turare, haka ɗiba haka jikin manzon Allah yake. Wan Jabir ibn Samura, an karbo daga Jabir dan Samura, annahu sallallahu alaihi wasallam masaha khaddahu, wata rana ya shahi kundukukin Jabir dan Samura. Da ya shahi kundukukin shi, kala sai ce fa wajadtu li yadihi baradan. Na farko sai na ji hannun manzon Allah na da wani irin sanyi sanyi, kuma bayan sanyin warihan, kuma na ji wani irin kamshi, ka annama akhrajaha min junati attar, kamar ka ce manzo Allah ya fiddo hannun shi daga jikan mai sayar da turare. Juna wata ƴar karamar jikka ce wanda masu turare ke jefa turare a ciki. In kana son turare ita za a buɗa a ɗauko maka wani iri kake so, sai a lalubo a hiddo. To ita wannan jikkai ta tattara turaruka daban-daban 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 daban. In kana da turare iri kaza yana ciki, iri kaza ma yana ciki, iri kaza ma yana ciki, iri kaza ma yana ciki. To a lokacin da kowane irin turare ke ciki, to ita wannan ju'unai wani irin kamshi za ta yi? Wani irin kamshi za ta yi? Kai baka jin wannan kamshin ka ce kamshin almiski, baka jin shi ka ce ambar, baka jin shi ka ce alƙalin goma, baka jin shi ka ce kwalle gidauniya wadda ake ce mata ko ne, baka jin shi ka ce Binta Sudan, baka jin shi ka ce a'a, shi kamshin ya shammale, ya tattare, ya kumshe, ya zama kamshi kawai. To haka hannun sayyidina Rasulullahi yake a ko da yaushe, ba wai sai an sa turare ba. Shi manzo Allah na sa turare ne dan ya koya mamu sunna sallallahu alaihi wasallam. Wa qala gairuhu, wani Jabiru kuma ya ce shin masaha bidibin am lam yamassaha, shin manzon Allah ya sanya ma hannun turare ko bai sanya ma hannun turare ba? To haka dai hannun manzon Allah yake a kullun ɗinke ke da ƙamshi sallallahu alaihi wasallam. Yusafihul musafiha, manzon Allah na gaisawa da almusafiha ko almusafaha, ko ya zama ismul maf'ul ko ya zama ismul fa'il, duk ɗaya duk da ka ɗauke shi. In ya zama musafiha to abokin gaisawa, ya zama musafaha wanda ake gaisawa da shi, duk ɗaya ne ko ne. To manzo Allah na gaisa da abokin gaisawa, kowane ne ɗabi'an manzo Allah ce miƙa hannu ku gaisa. To fa yazalli yawmahu yajidu rihaha, yinin shi gaba ɗaya sai ya riƙa jin wannan kamshin na hannun manzon Allah. Wa yarau yadahu ala ra'si sabi, manzon Allah kan zo, al'adan manzon Allah idan yara suka taho, ba ma kamar yaran sun zo da mahaifansu, to manzon Allah kan ɗora hannun shi akan yaro, Saboda shi uban yaron ya samu natsuwa, manzo Allah na son ɗan shi. Ta haka ɗabi'a manzo Allah take, bai tozartar da yaro idan aka zo da shi. Yana iya cewa yaro ma ya matso kusa da shi, yaro ya zauna kusa da shi, ba korar yaro ake ba, ba ɗaure ma yaro ake ba. Ɗabi'a manzo Allah bai ɗaure ma yaro, sai ki ba mutane. Ba haka muke ba, mu riƙa furgaɗa yara. A'a, ba ɗabi'a manzo Allah bace ba wannan. Duk mutumin da ka furgaɗi yaron shi gaban shi, ko ya maka yaƙe, ta ciki na ciki, ta ciki na ciki. Duk wanda kai ma ɗan shi tsawa, to ka san cewa ya yi maka baƙin maki cikin zuciya, to na kawai da kowa abin da ke tsakaninmu da shi. Tamam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya zama da kowa, dan binni ne kai, dan ƙauye ne, in ka zo da yaro sai manzo Allah ya gwada yana ƙauna ɗanka. Haka manzo Allah da yara sun zo, manzo Allah na ɗora hannun shi bisa kanun yara saboda samu albarka. Ra'u yadahu ala ra'sis sabi. Wannan shi sanya Allah ya ji kan liman lawai, idan yaro ne sai ya ɗora hannun shi kan yaro. Ya ɗora hannun shi kan yaro, wannan ɗabi'a ce ta masu manya masu albarka. Eh, su ɗora hannun su kan yaro, in sun ɗora hannun su kan yaro, to wannan yaron insha Allahu Allah zai mai albarka. Da yawa sahabbai sun yi alfahari, ba ma yara ba, manya. Abu Mahzura babban ladanin manzo Allah, ba haka ta faru ba, da girman shi yana magidancin shi ya musulunta, manzo Allah ce zo nan gurin, ya zo ya ɗora hannun shi mai albarka kan shi, bisa nan wurin kokowa, nan wurin makwalkwadar kan shi Abu Mahzura. Abu Mahzura ce wannan hannun mai albarka ya taɓa wannan kan nawu, wannan gashin nawu har abada ban aske shi. Har abada bai aske wannan gashin dai nan bai aske shi. Har gashin yayi yawa in ya zauna ya zubo ƙasa. Me yasa ya ce gashin da manzo Allah taɓa ne ban aske shi? Haka ɗabi'ar manzo Allah yake ga yara, yana ɗora hannu a kanun yara sallallahu alaihi wasallam. Kuma da kwai ɗaya daga cikin wasu yara wanda manzo Allah ya ɗora hannun shi, za mu samu hadisin nan gaba, da ya ɗora hannun shi a kai sai da ya girma duka gaba ɗaya gashin shi na kai ya ɗauki hurhura, amma daidai inda hannun manzo Allah mai albarka taɓa bai hurhura ba shi. Haka ya bar duniya wurin baƙi ƙirin shi bai hurhura ba. Wa yurafu min bayna subyani birihiha. In an zo ana neman yaron da manzo Allah ya taba, kawai da an zo sai a ji kamshin hannun manzo Allah wurin yaro, shikenan an ce to wannan shine manzo Allah ya taba. Wa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi dari Anas. Manzon Allah yayi bacci a gidan su Anas. Na an ce dari Anas, an danganta gidan ga Anasu, ga Anas yaro ne ƙarami. A gidan su Anasu, ɗakin innarsu wanda ake ce ma Ummu Sulaim. Ummu Sulaim. Manzo Allah na shiga ɗakin ta haye bacci. Kai mamaki, to ya suke da manzon Allah? To ita wannan Ummu Sulaim muharrama ce ta manzon Allah. Kanwan mahaifi ce ta ban nono. Ai matsayin mahaifi take ko? Da shi sa manzo Allah ke shiga gidan Ummu Sulaim kuma ya je gidan Ummu Haram. Ita uwarta ce. Yakan yawan yana yawan zuwa gidansu, mata ne. Amma wanda bai sani ba sai ga yaya abun yake. Manzo Allah ya hana haɗuwa da muharrama, to ita wannan muharrama ce. Manzo Allah kan yi bacci a cikin ɗakin su. Wata rana fa ja'al ummuhu bi qarura. Sai ita Ummu Sulaim ana ce mata sunanta Sahlatu, sunanta na gaskiya Sahla, amma ana ce mata alkunya da Ummu Sulaim. Sai ta zo bi qaruratan da wata kwalba, tajma'u fiha araqahu, tana tattaro zuwan manzo Allah, domin manzo Allah mai yawan zuwa ne. Ai da manzon Allah yayi bacci zuwa za ga tana zuba, yawan zuwa gare sallallahu alaihi wasallam, saboda yawan gashi gare. Ka san duk mutum mai yawan gashi za ka sami shi kuma mai yawan zuwa. To manzo Allah ya kowa yawan gashi na jiki, to kuma ya kowa yawan zuwa. To kuma zuwan manzon Allah ba irin zuwan ba, wakal lu'lil makanuni wal miski arquhu. Haka Shehu ya faɗa, wakal lu'lil makanuni wal miski arquhu, arquhu zuwan manzon Allah kan lu'lil maknuni. Idan ka dibe ta, ka ce lu'lu'i ne wanda aka ɓoye aka sitirce, in an buɗe ya zaka gan shi arko. To kuma ƙamshin wakal miski, kamar kuma almiski, ga haske kuma ga ƙamshi. Yasa ce to fa misal Rasulillahi lam yahza majma'u, inji Maulana Mushi Ibrahim. A fasalaha Rasulullahi, sai manzo Allah halka sai ga tana tattara zuwa, sai ya tambaye ta an zalika game da wannan. Faqala tace naj'aluhu fi dibina, ya Rasulullahi, muna sanya wannan zuwa taka cikin turaren mu, wa huwa min atyabi dib, ta hi turare kamshi, muna ƙara ma turare kamshi da ita Saboda ta yi turare kamshi. Kuma ita wannan zuhai an ce ba da ko ta ƙarura wata kwalba wadda shi mijinta ainihin Abu Talha, domin da shi baban Anas ya rasu, to Abu Talhata shi aure mahaifiyarsa. To shi Abu Talha kuma yana daga cikin wanzaman manzon Allah. To radda aka yi manzon Allah aski, duk da ba shi askin ba, Abu Ɗaiba yayi askin, amma da aka ɗebo gashin nan wurin tukulluman manzon Allah, wurin da yake hajjatul wada, Abu Talha ya miƙa ma, yace ga nan a raba ma mutane, raba ma mutane. Manzon Allah ya ce ga gashin shi a raba ma mutane da bakin shi. Hadisi ne ingantacce, raba ma mutane, inji manzon Allah. An shi raba. Ana raba kayan banza? To nan ma za a ɗauki karatu nan mai yawa. An shi raba, kuma ya ansa ya tarabawa. Mai ɗaya, mai biyu, mai ɗaya, mai biyu, mai ɗaya, mai biyu, mai ɗaya, mai biyu, haka aka raba shi. Har ƙarshe shi ma sai ya samu wani aji. To matsayin matar shi Ummu Sulaim ta san yana da gashin manzo Allah, tana da wata kwalba. Ita wannan kwalbai sai ta ɗauko gashin manzo Allah mai albarka sai ta sanya cikin wannan kwalbai. To wannan zuwa ta manzon Allah ta samu kuma ta ɗura a cikin wannan kwalbai. Kaga nurin ala nurin kenan. Yahdillahu li nurihi ɗiban ala ɗibin kenan ko? To an ce a ƙarshen rayuwar shi ainihin Anasu sai da ya shekara wurin 100 duniya. Wannan kwalban na nan. Amma sadda zai rasu sai da ce a ɗebo wannan ruwan zuhai a zuba mai a cikin ruwan wankan da za a yi mai wankan gawa idan ya rasu. Wasiya ce. Wa zakar al-Buhari fi tarihi al-Kabir an Jabirin, an karbo daga Jabiru dan Abdullahi, lam yakun an-nabi sallallahu alaihi wasallam yamuru fi dariqin, manzon Allah bai kasance bai zai shuɗe ga hanya fa yatba'uhu ahadun, wani biyo manzon Allah na neman shi, illa Arafa annahu salakahu min dibihi, face ya san eh manzon Allah ya bi wannan hanya. Saboda ni hanya ta cika da kamshi na manzon Allah, kuma ba mai irin wannan kamshin sai manzon Allah. Kai yanzu in kana takamar kamshi, kana iya so turare, wani ya so turaren da ya game naka, in ka zo kai ko naka ba a jin bai tashi. Eh, saboda ni ai gaba da gabanta ko wa fawqa kulli zi ilmin. To gashi nan wani ya zo ya danne ka. To amma shi na manzo Allah in ya zo sai danne na kowa. Kuma an san da kai turare mai hawan kai, kaga mutum ya ce ni wannan turaren hawan kai yake ko? To shi kamshin manzon Allah mai daɗi ne, bai damun kowa, kowa san shi yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Da haka wa zakar Ishaq ibn Rahawayhi anna tilka, ya ce kaga wannan kamshin, kanat ra'ihatahu bila tibin sallallahu alaihi wasallam. Haka wa kamshin shi yake, bai sa turare ba, haka yake shi kamshi da ma haka yake sallallahu alaihi wasallam. Kamshi halittar shi ce, kamshi halittar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Warawal Muzni wal Harabi, Imam al-Muzni da Harabi sun rawaito an Jabirin, Jabir dan Abdullah ya ce ardafani Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wata rana ya goya ni. Al-irdaf, abinda ake cewa irdaf, kamar yanzu ka hau mashin sai mutum ya hau baya, wannan shine misalin za a yi ma dandanan ka gani. Amma in an wuce wannan sai ka hau jaki sai wani ya hau bayanka, irdafi ne. Sai ka hau raƙumi sai wani ya hau bayanka, irdafi ne. Sai ka hau doki sai wani ya hau bayanka, irdafi ne. Sai ka hau alfadari sai wani ya hau bayanka, irdafi ne. Waɗannan dukan su manzon Allah na da doki, manzon Allah na da alfadari, manzon Allah na da jaki, balle taguwa. Wai da kabu a hayanan himaran wa maratan jawadan wa hina rajilan yataqallau. To manzon Allah ya goya mutane da yawa. Kaji saboda bibiyar rayuwar manzon Allah da ake yi, hatta duk sahabban da manzon Allah ya goya sai da tarihi ya tattalo su. Manzon Allah ya goya wurin mutum 30 da wani abu, cikin su ma har da abin da ba mutum ba, har da ba wanda ba mutum ba, har da wanda ba mutum ba manzon Allah ya goya. Ba aljani bane, har aljani, mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu to mutum ne? To manzo Allah ya goya cikin lissafin da aka yi na manzon manzo Allah ya goya, ya goya wani, ya goya wani, kankat Da aka zo ainihin hatta al-intihaiya ko yawwa ligayati, to sai da aka ce ya goye Jibrilu. Ah, sai da aka hau buraka da shi da suka hau suka haka, wa ke gaba wa ke baya? Manzon Allah ke gaba, Jibrilu ke baya, haka aka hau. Wa aka goya? Jibrilu aka goya. To shi ma Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, manzon Allah ya goya shi wata rana. Da manzon Allah ya goya shi, shikenan yana bayan manzon Allah. Dama bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗauke da wani sirri mai girma. Sirrin shine khatamun nubuwa. Khatamun nubuwa, irin yadda zaka ga huskan manzon Allah, to in kuma ka koma bayan shi, to zaka kuma khatamun nubuwa. To da ya zo manzon Allah ya goya shi yana bayan manzon Allah, sai ya ga wannan khatamun nubuwa, sai ce faltaqamtu khataman nubuwati bi fami, sai na tsoci iltiqam. Sai ake ce maloma luqumatu, saboda jewa kake wuf ta wuce cikin baki ko gaba ɗaya bakin zai anshe ta. To shi ma iltiqam ya tsoci, ya sa bakin shi ya tsoci wannan hatamun nubuwa din wanda ke bayan manzon Allah wurin ka hada shi ta hagu nan yake. A lokacin da aka yi ma manzon Allah operation na farko, a lokacin aka liƙa ma manzon Allah shi. Wasu malaman tarihi sun ce an rubuta Muhammadun Rasulullah a baya, wasu kuma sun ce a rubuta sir fa innaka mansurun, wasu kuma sun ce a rubuta wani abun haka, wani abun da ya kama da wannan. To amma dai wannan kwai na wannan ainihin dan hatimi na annabta na bayan manzo Allah, wasu malamai sun sifanta shi wani nama ne barizi, wani nama ne haka barizi haka yayi sama, wanda bai wuce girman kwankurciya. An sifanta shi da sufofi da yawa, sun ce bai wuce tsokan nama, sun ce sun sifanta shi da kwankurciya, wasu sun sifanta shi da dunkule hannu da abin da ya kama da wannan dai, wannan hatimin nubuwa. To shi ya tsotsa. Kuma ka ji wannan hatimin nubuwa, wasu malamai sun ce kowane annabi na da shi, wasu sun ce a'a, sai na Rasulullah kaɗai ke da shi. Ai da wannan ne Yahuda suka gane shi. Da wannan duk wani bai Yahude da zai gane manzon Allah da hatimin nubuwa yake gane manzon Allah. Ai an tabbatar musu cewa manzon Allah na da hatimin nubuwa bayan shi. Ko kai da awa annabta ƙarya kake, a buɗe bayan ka, mike bayan ka? Musailamatul kaza ba ya ƙarya ba, hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahalata mashdiqi. A buɗe bayan Musailama me za a gani? Shi ko manzon Allah da an kwara bayan shi da kai hatamun nubuwa, kuma da rubutun kudura. Kuma ladda manzon Allah ya bar rayuwar nan ta duniya ta yi rafiqul a'la, kuma ran nan kuma hatamun nubuwa din kuma aka cire. An gane wannan ko? Ran nan aka cire shi, sallallahu alaihi wasallam. To da ya tsoci wannan hatamun nubuwa, ya ce na tsoce shi bifami da bakina, fa kana yalimmu alayhi miskan, sai kasance na ji kamshin almiski na taso mani, kamshin almiski kawai naji bakina na yi. Wa haka ba al-mu'tanina bi akhbarihi, wasu malamai wanda suka kula da hiddo tarihi na manzon Allah wa shama'ili da dabi'un manzon Allah sallam, annahu kana idza arada an yataghawwad, idan manzon Allah na sanya kewaya, in shaqqatil ardu, da ya tsugunna sai ƙasa ta buɗe, fabtala'at ga'idahu wa baula, sai ta haɗe bayan gidan manzon Allah ta shanye bawalin manzon Allah. In ya gama kuma wa fahad li zalika ra'ihatun tayyiba sallallahu alaihi wasallam. Yana gama bayan gida ya hito, sai ka ji wani kamshi ya rako shi. In ka je wurin kamshi zaka je na tashi, dan ka san cewa ba irin bayan gidanmu ba ne ba, shi nashi ba irin namu ba ne ba. Babu kazanta jikin manzo Allah ko ɗaya, ko ɗaya babu, ko ɗaya babu, ko ɗaya babu, babu ita. Komi na manzon Allah ba irin namu ba ne ba. Kawai siffa ce tamu, amma komi ba irin namu ba ne ba, sallallahu alaihi wasallam. Wasna da Muhammadu ibn Sa'ad katibul Waqidi fi hadha khabaran. Muhammad ibn Sa'ad marubucin Imam al-Waqidi ya danganta wani labari ga Aisha, Allah ya kara mata yadda, annaha qalat lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha uwar gidan manzon Allah ta gaji ta ce ma manzon Allah, innaka tatil khala, manzon Allah kana zuwa ka kewaya bayan gida, fala nara minka shay'an min al'aza, ba mu ganin komai ta da kai ne daga kazanta ya Rasulullah. Ya abun yake? Har Aisha bata iya gane da abun yake, balle mu, balle kai, balle wani. Aisha ma bata iya ganewa ba. Yace ma manzon Allah, wai ya abun yake ya Rasulullahi? Faqala, sai ce, ya Aishatu, ya ke Aisha, awa ma alimti anna al-arda tabtali'u ma yakhruju min al-anbiya'i fala yura minhu shay? Aisha, baki san su annabawa ba abin da kai to kasa ke haɗewa ba a ganin komai tare da su? Babu annabin da zai zo tsugunna a ga wani alama ta nan ya tsugunna, a ga wani alama ta bayan gida ko bawalin shi, ƙasa ta yi muso. Haka manzon Allah ya gaya ma Aisha. Wannan wa hadha al-habaru, wannan hadisi, wallam yakun mashhuran, ko da hadisi ne ba mashahuri ba ne ba, dai hadisi ne sananne, ba sananne ba ne wurin malaman hadisi. Faqad qala qaumun min ahli al-ilmi, malamai da yawa daga ahli ilmi sun faɗa. Tsarkin hadisin manzon Allah, wannan hadisin guda biyu da bawali da gaidi na manzon Allah tsarkakakku ne. Kisa ko karatu da muka fara na malamin yanzu sai ce gairu babalatin anbiya, Allah saka mai da alheri. Yana da zahir da jasa sai ce amma banda bayan gidan annabawa, banda shi. To yin shi banda shi biya sunan shi zahiru sunan shi. Gashi dubu dubu kana sallah cikin shi ma in ka gan shi, in ma ka gan shi, balle ba ka ganin shi, ƙasa ta hi ka san shi. Wa huwa qawlu ba'd ashabi Shafi'i, wannan shine zancen wasu daga cikin almajiran Imam Shafi'i. Hakahu al-Imam Abu Nasri ibn Sabbag fi kitabihi fi shamilihi, haka ya kuto a cikin shamil nashi. Wa qad hakal qawlaini al-ulama fi dhalika Abu Bakr ibn Sadiq al-Maliki, shi ma haka wannan fi kitabihi, a cikin littafin shi wanda yake sananne, al-Badi' fi furu'il Malikiyya wa takhariji ma lam yaqa lahum minha ala madhhabihim min tafari' ash-Shafi'iyya, sunan littafin kenan. Wa shahidu hada, abin da zai shaida maka akan wannan, annahu sallallahu alaihi wasallam lam yakun minhu shay'un yukrahu wala ghayru tayyib. Babu wani abu jikin manzon Allah wanda ake ki ko wani abu wanda ba tsarkakakke ba, komi tsarkakakke ne kuma komi so ake jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhu, yana daga wannan hadisu Ali radiyallahu anhu, sai na Ali Allah ya kara mashi da hadisi ya ce gassaltu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na yi ma manzon Allah wanka lokacin da manzon Allah ya rasu. Ai da sai na Aliyu, sai na Abbasu, da sai na Kufam, da wani bararren bawan manzon Allah ke ce ma Shakaranu, su suka yi ma manzon Allah wanka. Amma su dukansu taimako suke yi wurin wankan, Aliyu shine mai wanka. Hatta Abbasu baban manzon Allah ko zuba ruwa yake, amma Aliyu shi ke sa hannun shi mai albarka taɓa hannun jikin manzon Allah. Aliyu ake zuba ma ruwan yana wanka. Aliyu ke cewa ma manzon Allah wanka sallallahu alaihi wasallam. Wa dhahabta anzuru ma yakunu min al-mayyit. Cikin zuciyata ya nace to duk dai in mutum ya rasu ana mai wanka, za ga wani abu na hitowa jikin shi, za ga abubuwa na hitowa jikin mutum. Sai ni ma na diba in ga shin manzo Allah tunda ya rasu, shin na ga irin wannan abun yadda mutane abubuwa ke hitowa jikinsu wanda ake ki ana gogewa ana wankewa? Falam ajid shay'a, ban samu komi ba wanda dan adam bai kyamata, babu shi. Ai da ganin haka fa qultu, nace ibta hayyan wa mayyita ya Rasulullahi, ka tsarkaka lokacin da kake da rai, manzon Allah ka tsarkaka bayan ka rasu. Qal Aliyu na hidin wannan wasa da admin hurihun tayyibatun lam najid mithlaha qatu. Tace kai ina ma hidin wannan, sai na ji wani kamshi ya taso, kuma tun da muke ma tare da manzon Allah ba mu taɓa samun kamshi mai daɗin ma wannan kamshin ba, kamshi mai daɗin wannan kamshin mu taɓa jin shi ba. Wa misluhu, misali irin wannan, qawlu qala Abubakar radiyallahu anhu, Hina qabbala nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi, sai na Abubakar ya sumbanci manzon Allah bayan rasu sai na Rasulullahi. Da manzon Allah ya rasu, sai na Abubakar baya kusa, yana can Aliya, wata unguwa ce cikin Madina ce mata Aliya. Yana can aka gaya mai manzon Allah ya rasu, ya taho daga can wurin wata mata shi ake cewa Ummu Kharija, bintu Kharija, bintu Kharija ake ce da ita. Ya taho daga wurinta, ya zo samu sahabbai da an shiga yanayi, an shiga yanayi. Wani ya shiga cikin tashin hankali, wani ma ya kiɗi ne, bai ma san me yake ba, wani wuta ta ɗauke mashi bai ganin gaban shi, wani ma bai ma san abin da ake ba, wani ya kurumce, wani hankalin shi ya kau. Umaru shi kuma ya zage takobi ya ce duk wanda ya ƙara faɗan manzon Allah ya rasu ya kashe shi. Manzon Allah bai rasu ba. Da na Bakar da ya zo bai ma kowa ko magana ba, sai wuce ɗakin Aisha dangas, ya je iske manzon Allah kwance. Ya yi mayahi, ya durƙusa, ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ibta hayyan wa mayyit. Shi na ba da fansa uwata da ubana gare ka ya Rasulullah, ka ɗaukaka sanda kake da rai, ka ɗaukaka bayan baka da rai ya Rasulullah. Sannan ya duka ya sumbanci manzon Allah. Wa qala Abubakar wa minhu, yana daga tsarkin abin da ya to jikin manzon Allah, shurbu Malik ibn Sinan damahu yawma Uhud. Malik ibn Sinan ya sha jinin manzon Allah ranar Uhud. Wa masuhu iyahu, ya tantse, ya tantse, shine masu, ya tantse, ya lashe, ya lashe. Manzon Allah da aka ba jiya mun karatu ba cikin Buhari, amma manzon Allah rauni ga huska. To shi Maliku dan Sinan shi yasa harshe ya lashe, ya lashe, ya lashe, ya lashe, ya haɗe. Kuma ya bi wurin ya tantse, ya tantse, ya tantse, sai da ya ga ba alama jini. Ya lashe jinin manzo Allah ya shanye shi. Kuma wa taswibuhu sallallahu alaihi wasallam zalika lahu, manzon Allah kuma ya halitta mai haka. Kuma har manzon Allah ma da shi Maliku ibn Sinan ya sha jinin manzon Allah. Bayan hakan manzon Allah bai ce komai ba, dama manzon Allah bai ce komai ba, abu ya halitta. Sai da kuma manzon Allah ya mai bishara da aljanna. Kuma sai da manzon Allah ya ce man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli jannati falyanzur ila Malik ibn Sinan. Wanda ke son ya ga dan aljanna to ga Malik dan Sinan nan ka kalle shi. Sannan manzo Allah ya ce wa qawluhu lahu, kuma manzo Allah ya ce lam tusibahu an-nar. Manzo Allah ya ce har abada wuta ba ta shafa ka. Jini na manzo Allah. Haka nan wa misluhu shurbu Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi dan Zubair, Abdullahi dan Zubair na cikin abadila na manzon Allah. Da kan ce abadilatu yana cikin su. Abdullahi dan Zubairu, Abdullahi dan Abbasu, Abdullahi dan Umaru, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, da masu huɗu ne. Inda kwai na biyar ɗin to suna saƙa Abdullahi dan Mas'ud, amma shi Abdullahi dan Mas'ud babansu ne. An gane ko? Shi babansu ne, su matasa ne waɗannan. Shi ko Abdullahi dan Mas'ud yana cikin giggan giggan sahabbai wanda su duwatsu ne a cikin sahabbai a cikin harkar karatu. To su wannan matasa ne su kuma harkar karatu. Wannan dukkan su kowane matashi ne, domin shi Abdullahi dan Zubair shine yaro na farko, jariri na farko wanda aka fara haihuwa lokacin da aka hijira aka koma Makka, aka bar Makka aka tai Madina. Domin da aka bar Makka aka tai Madina, sai aka yi shuru aka ba haihuwa, sai aka kama ɗumi. Ya ai an je su haihuwa mata gagara. Ai ga sunan ma haihuwa ta gagara, har yanzu ba a haihuwa. Kwatsam sai aka haihi Abdullahi dan Zubair. Da haihuwar shi sai Zubair dan Awwam ya ce in maza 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 ki je ki kai ma manzon Allah shi. Manzon Allah sallam ya rungume ya anshe shi ya zamna bisa hannun manzon Allah. Manzon Allah, yawun manzon Allah shine farkon abin da ya shiga cikin cikin Abdullahi. Yawun manzon Allah. Domin ai dabino aka je da shi. Manzon Allah mai tahaniki. To shi ko abin da ke tahaniki, ka tamna, ka tamna, ka tamna, ka tamna sai lafki. Saboda shi jariri ai bai tamna ba ko? Sai dai hadiya ko? To sai lafki gwargwadon za a haɗe. To sai lakuto, sai a lakuta mashi. Haka manzo Allah ya tamna dabino, ya tamna dabino, sai da wannan dabinon ya laushi da yawun manzo Allah masu albarka ya lakuto ya zuba mashi.
Kuma sai mai suna ce sunan shi Abdullahi. Ce sunan shi Abdullahi. Abdullahi dan Zubairu ne. Zubairu ibn Awwam, kaga ko ba komi baban shi na ɗaya daga cikin asharatul mubashirina bil janna. Sannan mahaifiyar shi Asma'u bintu Umais, Asma'u bintu Abi Bakr, wanda ake malakabi da zatin da dakai, ita ce ta haife shi. Sannan kakan shi ta baba Safiyatu bintu Abdul Muttalib. Safiya da manzon Allah baban su ɗaya, sai ta haifi baban shi. Kaga dan manzon Allah ne. Sannan kuma kanwar baban shi, kanwar baban shi, wa kanwar mahaifiyar shi, a kanwar baban shi kenan, a abunan ɓangaren ainihin mahaifiyar shi, an gane wannan ko? To an masa amma, an ce amma wadda da babanta da baban shi suke ciki ɗaya, ita ce Khadijatu zaujatu Rasulullah. Sannan khalar shi wadda kuma ke kanwar mahaifiyar shi Aishatu bintu Abi Bakrin zauji Rasulullah. Allah ka jibi irin wannan abubuwa da ya tattaro. Abdullahi dan Zubairu kenan. Wata rana manzo Allah ya ƙaho, sai ya bashi jinin ƙahon, sai ya ce je zubar, sai shanye. To shine nan Imam Al-Qari kawo ya ce shi ma Abdullahi dan Zubairu ya sha dama hijamatihi, jini na ainihin da aka yi manzo Allah ƙaho sallallahu alaihi wasallam. Fa qala alaihi salam, sai manzo Allah ce mashi ina ka zuba? Sai ce Rasulullah shanyewa nai, shanyewa nai. Sai manzo Allah ce to wailul laka minan nasi wailul lahum mink. Kai can mutane su taɓa ka, kai kuma kaka suka ka ja wani, domin jininka jinina ne, wanda ya taɓa ka taɓa ni. Na farko kenan. Abu na biyu, jinin manzon Allah da yake ya sha yasa ake ce mashi alƙarmu, sadauki. Abdullahi dan Zubairu shi kadai yana iya watsa mutum 1000, shi ɗaya yana iya watsa mutum 1000, saboda wannan jinin na jarumtaka da ya haɗu da jinin shi. Da aka walam yunkir alai, manzo Allah bai inkari bai ce dan me ka sha, dan me ka sha, bai mai faɗa ba. Me ya mashi? Taswigi ya mashi, kamar yadda ya ma Maliku dan Sina. Wa qad ruwiya nahawu min hadha anhu fi imra'atin sharibat bawlahu. An rawaito irin wannan wata mata ta sha baulin sayyidina Rasulullahi, duk da ainihin da kwai a wannan babban malamin Al'alawi Al-Maliki, wannan babban malamin na Makka wanda ya rasu shekarun baya, Al'alawi Al-Maliki, ya rubuta wani littafi da ke ce Mafahim Yajibu an Tusahaha. A cikin wannan mafahim din ya kawo huska biyu. Shi shan baulin manzon Allah a mata biyu suka sha, da kwai Barakatu Ummu Aiman, kuma da kwai Barakatu Ummu Yusufa. Kuma kowace ta sha, kuma kowace ta yi da manzo Allah ya mata addu'a ta musamman. To amma shine Imamul Qali ya da ya ce imra'atun, imra'atun, imra'atin, kaga nan ya kawo shi akan babin na kira ko? To in ma waccan ka ɗauka Barakatu Ummu Ayman, mahaifiyar ainihin a Usama ibn Zaid, in ma Barakatu Ummu Yusufa ka ɗauka bararraba Ummu Habiba, to duk daidai ne. To kowacen su ta sha bawulin manzon Allah. Fa qala laha, manzon Allah ce mata lan tashtaki waje abadaniki abada, ba ki ƙara ciyan ciki har abada. Haka ya ce ma Baraka Ummu Aiman. Amma ita ainihin Ummu Yusufa sai ce mata shafa'an ya Ummu Yusufa, Ummu Yusufa kin sha waraka. Ki ka gani idan kai muƙarana akan lan tashtaki waje abada nake abada da shafa'an ya Umma Yusuf, duk abu ɗaya ne. Nan an yi mata addu'a da lamin cewa ba ta ƙara ciwon ciki har abada. Ita kuma wancan an mata addu'a cewa ke kuma kin sha waraka. To in ba waraka, in da kwai waraka, rashin lafiya ta zo, za ga ba wannan. Walam ya'mur wahidan minhum, manzo Allah kilancin Allah bai umarci ɗaya daga cikin su ba bi gasali famin, da wanke baki, wala nahahu an audatin, kuma bai ce kaka ƙara sha ba.
Bai ce ka ƙara sha ba. Wala nahahu an auda. Wa hadisu hadhihi almar'a allati sharibat bawlahu sahihun. Wannan hadisin na wannan matar ta sha bawlin manzon Allah hadisi ne ingantacce. To kila kai mamaki, to ina ta sha bawlin manzon Allah, ya akai, ya akai? To ga yadda akai. Al'adar manzon Allah idan dare yayi ya koya mamu ainihin ladabtuwa da abin da ya koya mu da shi wajibi ne, kuma shine zaman lafiya. Da rana mu hito mu je duk inda muke so, amma dare in ƙafa ta ɗauke to ka kwanta wuri ɗaya, ka zauna wuri ɗaya. Yawan yawace yawace zaka yi aron gama da aljanu, su kuma lokacin su ne. Da saboda manzo Allah bai san hitar dare, to shi yasa in za ya shiga ɗaki sai a samu wata ƙwarya, ana ce ana wata ƙwarya, ƙwarya haka ana ce mata ainihin idan, ƙwarya ce babba haka. Domin malamai sun kasa ƙwaryakin da yawa, mataki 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 aka kai ga masaki. To ta wannan idan tana ɗan faɗi haka, inda za a cika ta da ruwa za ta iya watan mutum biyu su sha su ƙoshi. To manzo Allah kan ɗauko wannan ƙwarya sai ya aje ɗaki a ƙarƙashin gado. In ya ji bawali ba sai ya hita ba, sai ya bawali nan cikin ɗaki ba sai an hita waje ba. Saboda abin da ya sa ita Madina, inda manzo Allah ya hijira daga Makka ya dawo Madina, to dukkan wani aljani musulmi da ke rayuwa a bisa doron ƙasa zamanin manzo Allah sai da ya tare Madina. Yasa manzo Allah ya ce in kun ga mace zai na Madina ku ba saurin kashewa. Yanzu kun kashe mumina aljani, ku ba saurin kashe su, ku riƙa neman isti'izani in suna Allah da Annabi ne da Allah ku kasa ƙara zuwa nan wurin. Saboda duk aljannu gaba ɗaya sai suka yi umumi suka tare Madina. Yadda musulmai da mutane ke son manzo Allah, haka aljannu muminai suke son sayyidina Rasulullahi. To shikenan da aka yi wannan, manzo Allah ya aje wannan ƙwarya a cikin ɗaki, ya tashi cikin dare sai bawali ya aje. Daga nan Allah ya waye, manzo Allah sai ya zo hankaɗa neman ƙwarya, sai ga ba komai ciki, sai mamaki, sai tambayi ta Barakatu Ummu Ayman din, sai na ƙwarya da na aje? Ce ya Rasulullahi, na tashi cikin dare ne na ji wani irin kishirwa, sai na ji wani ruwa cikin wata ƙwarya, sai na ɗauko na sha, da na sha ban taɓa jin ruwa mai daɗin shi ba. Kaga ita ta yi sa'a, da ƙasa na anshewa, amma yau Ummu Ayman ta anshi. Idan ƙasa ke anshewa, ashe abin da ƙasa ke ji kenan. Yau Ummu Ayman ta yi sa'a, sai ta sha wannan ruwan bawulin na manzon Allah, sai ba taɓa jin abu mai daɗin shi ba. Manzon Allah da ta yi haɗa ta yi haka, sai ya yi mulmishi, ya yi dariya. Al'ada idan abu aka yi ma kai dariya, me kake, wace dilala ce? Dilala ce ka ji daɗi. Sai ya ji daɗi, ya yi dariya, sai ce mata to lan tashtaki waje abadaniki abada. Haka manzon Allah ya ga ma Ummu Ayman. Wannan hadisi na bawulin manzo Allah da shan bawulin manzo Allah, Imamu Daraqutni ya ce sahihun, hadisi ne sahihi. Kuma alzama Daraqutni Musliman wal Bukhari ya ikhrajahu fi sahih. Daraqutni duk da ba zamanin Buhari ya zo ba, shi Daraqutni an haye shi ne wurin hijira mai shekara 300 da ko shida ne, ya rasu 370 da wani abu. To amma cewa ya kamata ko ya wajaba Buhari da sharuɗan da ya kafa ma dukkan hadisi in zai amsa ya bayar, wannan hadisin na da shi. Muslim sharuɗan da ya ba da wanda zai amshi hadisi ya bayar, wannan hadisin yana da su. To Buhari da Muslim me yasa ba ku yi wannan hadisin ba? Ya lizumta musu ya kamata ku yi shi, duk sharuɗan ku ya karɓa. Yana da ya samu sharuɗan duka na Buhari da Muslim gaba ɗaya. Ya samu sharuɗin Muslim gaba ɗaya, ya kamata Buhari da Muslim su fiddo shi. Kaga kenan hadisin ya kai mabalagi, ya kai matuƙa nami hadisi ne ingantacce. Wasu muhadhil mar'ati Barakatu, sunan wannan matai Barakatu. Waqtilifa fi nasabiha, an yi saɓani a cikin danganarta. Wa qila hiya Ummu Ayman, aka ce sunanta Ummu Ayman. Wa kanat takhdimu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tana hidima ga manzon Allah kila da amincin Allah ne su tabbata a gare shi. Wa kana lirrasul sallam qadahum min aidan, manzana da ƙwariya ta iccen dabino, yudau tahta sariri, wanda ake ajewa ƙarƙashin gadon shi, ya bulu fihi min al-layl, manzon Allah na bawali cikin shi daga dare. Fa bala fihi laylatan, Wani dare manzo Allah ya bawali cikin shi, sun maftaqadahu, manzon Allah ya nemi wannan bawali, falam yajid fihi shay'a, bai samu komai a ciki ba. Fa sa'ala Barakata anhu, ya tambayi Baraka, fa qalat qumtu wa ana adashana tun. Amma nan khilaful qiyas ne, khilaful qiyas ne. Wa ana adashana tun, ai adashanu mu'annasin shi adasha, amma an ce adashana tun a wannan luga ce ta ko ainihin Banu Adi ne suke wannan lahajin, eh, suke wannan lahajin. Sakanin sakarana a ce sakara, da amma su wurin su sai a ce sakarana tun. To babu laihi, tunda dai Larabci ya nuna a iya yi, to shi sa shi ma na wannan hadisin ya zo da shi. Wa ana adashana tun, ina mai kishirwa, fa sharibtuhu, na sha, wa ana la alamu, ni ba ma san ma abin da na sha ba. Shin yanzu ka fara kurba abu yanzu, ko abu ne cikin duhu ka ji wani ɗan ruwa ruwa, ai matakin farko ɗanɗano. Me yasa aka sanya halshe ya zama wani alami ne mai gwada zaƙi ko rashin daɗi? Ai na cikin hawas ko azzauq. Da ka ɗanɗana yanzu, ko yaro ƙarami in ka ce anshi anshi zai haka, harshen shi zai ɗan fara sa kaɗan ya ji menene tis ɗin abin. In ya ji da daɗi ya zai, in ba daɗi wa ka ji da kayanka ko mun fa'ida shi. Sai ita ta ɗanɗana ya ta ji daɗi, ya sa ta shanye. Inda ta ji ba daɗi wa ajiyewa za ta yi, ta ce subhanallah, je na sha na abin ji daɗin shan shi ba, amma wannan mai daɗi ne ta sha, sai ta shanye shi gaba ɗaya. Don haka wala alamu rawa hadisa Ibn Jurayj. Ko haƙuri mu kai fasali, ko haƙuri mu kai fasali. Rawa hadisa Ibn Jurayj wa gairuhu, da wani shi. Wa kan nabi sallam qad wulida maktunan, manzo Allah shi an haihe shi da kugunu, ba wani wanzamin da ya taba ganin gaban manzon Allah. Maqdu'a sirra, an haihi manzo Allah mai yankaka cibiya, babu wata unguwar zoma ta yanke manzo Allah cibiya. Waruya an ummihi Aminata, an rawaito kankat daga mahaifiyar shi Amina, annaha qalat, ta ce walatuhu nazifan ma bihi qazaru, ni na haihi dan ɗana Muhammadu nazif, babu wata kazanta ta da shi. Amma duk jaririn da ya zo duniya sai an samu sabilin salo. Yanzu abin nan, wannan oman holi ya ake ce mashi, kelin ake sowa ta darzan mutum, duk a hidda mashi wannan kazanta da ya daɗe cikin ciki tare da shi. Amma manzo Allah shi nazif aka yi shi, ma bihi qazarun. Wa an Aisha, an karbo daga Aisha radiyallahu anha tace ma ra'aitu farja Rasulullahi, ma ra'aitu farja Rasulullahi, tace ban taba ganin gaban manzon Allah ba. Wata ma ruwaye ma ra'aitu minhu wala ra'a minni, ma ra'aitu minhu wala ra'a minni. Wata ruwaye ban taba ganin gaban shi ba, shi ma bai taba ganin nawa ba, saboda irin ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qaddu, ka san ko da an ce qaddu, ai magana ta ƙare. Tun da ake in ko an taɓa yin abu sau ɗaya ba a samu mai ƙad ƙad da ka an ce qaddu, tun da ake ba taɓa yi ba. Wa an Ali radiyallahu anhu ya ce ausani nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yawancin Allah ya man wasiya, la yughsiluhu gairi. Ala ɗazu mun hido wannan gajin ko ya ce Ali, ko da na ta rahama, kada wani ya man wanka in ba kai ba. Fa innahu la yara ahadun aurati illa dumisat ainahu, babu wani dan adam zai ga gaba na face an shahi idanun shi. Kai ku tunda ka san hukuncin, ka san karatun, ai shikenan Aliyu, kai kai mini, amma in ba kai ba ban ba kowa dama yayi ba. Fi hadisi Ikrimata an Ibn Abbas radiyallahu anhu, nama ma'aiki bacci yayi hatta sumi alahu gadidun, sai aka ji mun sharin mai bacci ga manzon Allah. Fa qama, manzon Allah ya miƙe, fa salla, ya salla, wa lam yatawadda, bai alwala ba, amma hannun shariye. Fa qala Ikrimatu, sai Ikrimatu ya ce la annahu sallallahu alaihi wasallam kana mahfuza, ai manzon Allah mahfuz ne shi, an tsare shi daga barin hadasi, bai hadasi, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.